To za mu ga mutane da dama kala-kala da suka bayyana suna ta martani. Allah ya ce minkum may yuridu dunya wa minkum bi. Ba kowa ba ne da yake sallah yake nufan Allah, ba kowa ba ne in yi sadaka ya nufa yake nufan Allah da sadakarsa, ba kowa ba ne in yi karatun Qur'ani yake nufan Allah da karatun Qur'aninsa. Daga ciki akwai wanda ba ma Allah ne a gabansa ba. To hatta a irin wa'innan abubuwan da suke faruwa akwai wanda ba Allah ne a gabansu ba. Akwai wanda har ga Allah yana jawabin ne dan mutane su gane girman Allah da matsayin manzo Allah. Amma akwai wa'inda na farko huce haushi, wasu kuma suna yi ne kawai dan tamori. Kun san tamora ai, su more ka kawai malam, ba magana ce tan a gane gaskiya ba. Har batun akai matakin da kana faɗakar da mutane wai su fahimci sunna, su fahimci gaskiya, a kai matakin da har ladabinka, rashin ladabinka ya kai ga kusan ma faɗa da manzon Allah kake. An fahimta? Kai wai kana so ka tabbatar da gaskiya ne, amma sai ya zamana abin ya kai babin rashin ma girma manzon Allah. Yanzu nan matsalar nan da ya faru, kun ga gangamin da aka yi, kowa ya yarda cewa ba a neman taimakon kowa sai wa, amma ba shi ya ba da daman mai mummunan ladabi ga manzo Allah ba. Dan yanzu kai ba za ka iya yin abin da Allah zai yi ba na taimako na sai Allah, ba shi ke nuna in wulaƙanta ka ban tozarta ka saboda ba za ka iya ba. Haka ne? Shari'a ta bani daman yin haka? Shari'a ba ta bani daman in tozarta ga ba saboda gazawar ka cewa ba za ka iya min abin da Allah zai yi ba. Kawai dai in nuna matsayin cewa kai bawa ne, ka gaza abin da Allah zai kai ba za ka iya ba, shikenan. Amma ba batun maganan in zo ina yi da fankama da alfahari kan cewa annabin ma ba zai iya ba. Eh, ku fahimta jama'a, annabin ma ba zai iya ba. Kana yi da cika baki, an fahimta? Kai kaman ka ce ma kai murna kake ma da ya zama annabin ma ba zai iya ba. Jama'a kuma ji abin da kyau? Sai ya zama maganar shi kanshi mutumin da ya maganar na farko ya sha, sai da fa ya fito ya ta jawabi sannan aka fahimce shi. To kai kuma wannan abin da ya zo ya ta jawabi da kyar aka fahimce shi, wasu ma har gobe wasu fahimce shi ba, wai ita ka zo kana ta maimaitawa an faɗa an ƙara cewa ba a neman taimakon kowa sai Allah, annabi ma bai isa ba. Ka duba yadda kalma fa, wani ma haka ya dinga faɗa, shi kanshi annabin ma bai isa ba, bai da shi. Dan Allah wannan akwai ladabi a cikinsa? Manzo Allah? Allah ma fa da kansa idan zai yi magana da manzan Allah ladabi yake wallahi. Allah da ya halicci manzan Allah. A sanda manzan Allah ya izini ga wasu mutane, a sanda suka ƙi zuwa yaƙi, Allah da ya tashi masa magana sai ke cewa afallahu anka lima azinta lahu. Manzan Allah na yafe maka, amma me yasa ka musu izini? Allah ne fike wannan magana. Allah da ya halicce shi, ya halicce mu, in zai yi magana da manzansa ladabi yake. Kai ne kai ba za ka yi ladabi ga manzan Allah ba. Shin rashin cewa faɗin cewa annabi bai da wata rububiyya ko uluhiyya shine yake ba mu daman mu shiga alfarma manzan Allah? Shine yake ba mu daman mu shiga cikin lamarin manzan Allah gatsau mu riƙa magana? To yanzu na ji labarin cewa har ma suna faɗa cewa sun faɗa a zo a kama su. To yanzu kuma an ce wai an kama shi. Babu wani Ahlus sunna da yake ni mu duk alhamdulillah mu ba ma goyon bayan wannan maganganu da yake a janibin manzo Allah, ba ma goyon baya. Saboda maganganun babu ladabi, babu mutuntawa a cikinsa. Babu mutuntawa a cikinsa. Kuma wannan kana so jama'a ne wasu fahimce ka, ta ina mutum za su fahimce ka? Mutanen da yanzu tarere su ake masu gane gaskiya, lallaba su. Kai yanzu kai ka san adadin mutanen da suka gane gaskiya ta wannan hanyar magana. To kai yanzu inda haukanka ne da wannan shiri ta naka, ta ina za ka gane gaskiya? Ka zo kana ta magana ba tausasawa, babu rangwantawa, babu duba mutane fa cewa akwai masu raunin ƙwaƙwalwa. In ka tunzura su, annabi cewa ya bashiru wala tunafiru, kar ku kori mutane, kar ku zama masu koran mutane. Kai hatta a sallah ma sai da manzo Allah ya ce kar a zo a riƙa jan sallah yayi tsayi, ku sa ma mutane kyamar ubangijinsu. Yanzu so kuke ku sa mutane kyamar manzo Allah?
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba daidai ba ne irin wa'annan abubuwa. Wannan dama ne nake gaya muku, shi wannan da ake ce mishi Baffa Hotoron nan, mutum ne fa mara mutunci fa number one. Sai da ya fito ya ci mutuncin Malam Albani, ya zazzage shi, ya ci mutuncin Malam Ja'afar. Kai, a ƙasar nan da wahala ka samu malamin sunnan da bai ci mutuncinsa ba. Kawai wannan lamari ya zo sai ba gan shi a Bauchi. Bai fa tuba ba, ba tuba ya ba, ba tuba ya yi ba daga abubuwan da ya yi ma malaman sunna da Allah ta'ala ya musu ya azurta su da shahada, Allah ya karɓi shahadarsu. Har zuwa ya kafa tebur yana ɗauko kasunan su Malam Albani da Malam Ja'afar, yana rushe duk da'awarsu, yana rushe duk wani mutunci da suke da shi a idan mutane. Amma yanzu abin ya wuce su Malam Ja'far, an hauro janibin wa manzan Allah. Jama'a, kun fahimci abin da kyau? Idan a kullum ina faɗi a karatuna, ko da gaskiya ka nufa jama'a su fahimce ka, in ba ka da manufa da niyya mai kyau da ikhlasi, sai Allah ya hana su fahimtar gaskiyar ta hannunka. Mutane su karɓi abin da ka zo da shi yana da alaƙa da kyakkyawan niyyanka. Wallahi ina gaya maka, yana da alaƙa da wa? Wallahi yana da alaƙa da kyakkyawan niyyanka. Ba manufa ba ne don mu fusata wasu ko ba su haushi kan cewa ku yadda ko kakka yadda, mu wannan muna nan ba a neman ta. Waye bai fahimci haka ba? Mutane fa lallaba su ake so ake su gane. In wani ya faɗi wannan maganan, sai da ya zo ya ta jawabi, sai da ba aka yi taron dangi aka yi ta jawabi, sannan jama'a suka fahimta. Inda fa an bar abin a haka fa, da fa rikici za a yi ta yi. Abin da fa ya ƙwace shi fa, jawabin da aka yi ta yi da aka fito, maganar da tana buƙatar tafsili. Ka ce ba ma neman taimako, kai in ka ce fa baka neman taimakon manzan Allah a dunkula, matsala ne fa. Domin akwai babin da kuma kana neman wa taimakonsa. Yanzu wane ne baya buƙatar taimakon manzan Allah a ceto ran kiyama? Waye bai buƙata? Ba har addu'a muke ba muna ce Allah ka samu a ceton wa? Ceton annabi ba taimako ba ne? To in ka ce baka neman taimakon manzan Allah, ka jeho maganan a dunkule babu tafsili, ya fa hada fa har da ceton manzan Allah. Jama'a, kun fahimci abin da kyau? Sai ya zamanto kana nufin gaskiya ne, amma wa wannan su'ul adabin sai Allah ya rushe aikinka. Daga murya in kai gaban manzo Allah ya rushe aikinka. Daga murya, la tarfa'u aswatakum fawqa min sautin nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dukum li ba'din an tahbata mi a'malukum wa ame. Kar ku zo ku riƙa daga sauti gaban manzon Allah, kar aikin ku ya lalace. Mara mutunci ne number one da kake ganin sa. Yasa mu da kuke ganin mu, mu ba ma dan uwanmu ba ne Ahlus sunna, saboda su ba ma sunna suke yi ba. To wanda zai zo yana rushe malaman sunna, yana cin mutuncin malaman sunna, yanzu nan in mun zo mun jawo shi mun ce cikin mu yake, duk abin da fa yayi je fa da sunan mu kenan fa zai yi, kuma wannan abin baya cikin tafiyar mu. Yasa kuskure ne wannan abin da aka bashi dama wai ya je Bauchi, aka bashi dama yana ta, ku duba irin ba hacci mala Idris fa, ka duba cin mutuncin ne mala Idris ce bakin jahili a karatukansa na baya. Sannan mu zo mu shiru, mutanen nan su je su yi ɓanna su ɗebo ruwa kuma da sunan mu, mu shiru. Mu ba za mu zama irin yan bida'a ba. A sadda wani zai kira ruwa kuma a shiru, mu wallahi ba ma shiru. Mu duk wanda ya je ɗauko wani abu, wala in ka ɗauko da zafi wa bakinka. Da aka ba wanda muke ba ma goyon bayan abin nan da yake, dan ba ta da muhalli a addini, bai dace ba. Manzo Allah in an zo ana girmama shi. Yanzu wani ya zace akan kalla ana neman taimakon manzo Allah, sai ce a'a, ba a neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi bawa ne na Allah, mai girmama shi da sauransu. Mai magana mai daɗi kanwa duk wanda ka faɗa ma wannan zai gane ko ba zai gane ba. Amma sai ka zo ka ce annabin waye shi da za a nemi taimakonsa? Dan Allah, wannan ladabi ne? Ladabi ne ka ce annabin waye shi? Annabi ba shi da shi. Kai ta magana ma, kai ka ga magana ma, kai ka san kaman mai magana kamar ya sha ƙwaya. Manzo Allah ne fa ake maganar sa fa. Manzo Allah ne fa, sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah ne fa. Mutum ya zo yana ɗaga murya.
Shi yasa har magana da nake ina yawan magana game da abin da ya shafi baban Abu Talib, ammin manzo Allah. Ba ya mutu akan shirka ba? Yana ina? Ba yana wuta ba? Har annabi ya nema masa gafara, Allah ya ce karyawa innaka la tahdi. Amma a sadda ya mutu akan kafircin, manzo Allah murna yayi? Me yayi? Kuka yayi. Yanzu idan mu mun zo murna za mu yi ci Abu Talib ya tafi wuta? Murna za mu yi? Me za mu yi? Yadda annabi ya bakin ciki haka za mu yi wa. Amma wani idan ya zo kan wannan babin ya dinga maimaita kenan, wallahi billahi lazi Abu Talib ɗin mugun dan wuta ne, billahi lazi ko kai wannan fa amma waye? Haba jama'a, haba jama'a. In ana magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba kaman kowa ba ne. Ba ka hada manzo Allah da kowa a babi. Mun ji cewa ya mutu akan kafirci, amma manzo Allah ya bakin cikin rashin musuluntansa, mu ma muna bakin ciki wallahi. Kuma ba ma ganin wanda zai zo yana maganganu na rashin ladabi a irin wannan bayan babu mu goyi bayansa. Saboda haka duk wani wanda zai zo da wannan, wallahi billahi al'azim baya wakiltar sunna. Gaskiya ka faɗa amma sai zama tutar babu, ba manufarka gaskiyar ba, Allah ba zai shiryar da mutane da wannan maganar taka ba. Mu riƙa duba cewa menene za mu ribata, riban mu fa ba kowa ya tafi wuta ba ne. Idan duk mutanen Najeriya sun tafi wuta, mai riban ka? Ka ci riba? Mu fa riban mu ma san samu kowa ma ya shiga aljanna. Yanzu dan Allah mai manzo Allah ya faɗa, ya ce Allah ya shiryar da mutum ɗaya ta hanyar ka ya fi a baka raƙumi jajaye guda nawa? Guda 100, ji manzo Allah. To dan Allah idan ina sar da jajaye raƙumi guda 100 ladan su a wajen Allah, idan na ga wani yana so ya gane gaskiya ba dabara zan yi dan ya gane ba dan in samu wannan ladan? Ko zan ta abubuwa ne ko ya gane ko kar ya gane ruwan shi, ko dabara zan ta haɗowa da shi ta yadda za a ya gane, ko ba komai a ce na samu ladan wa jajaye raƙumi guda 100. So haka ni abin da aka yi a wajena an kyauta da aka kama shi. Shi ne kawai magana. An kyauta da aka wa? Kawai shi ne magana. An kyauta saboda wannan ba daidai ba ne. Ba su da mafaɗa, ba su da manya, ba wanda ya sai faɗa musu ji. Kuma kana kallon abin kai ka san ba magana ce ake ta dan Allah jama'a masu gane ba, magana ce ta ake kawai a fusata wasu a babu wasu haushi. Mu kuma wallahi aqidar mu ba haka take ba. Ba za mu karanta dan mu bata ma wani ba, ba za mu karanta dan mu faranta ma wani ba. Muna yi ne lillahi, me muna yi ga Allah ne shi kadai. Allah ya karɓa, ko ka yaba ko kakka yaba, mu in Allah ya karɓa an gama. Allah ya shirye da mu.